Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani karatu na 40, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda muka leƙa domin mu ga ɓacin ran da Tyrant ya shiga. Ya mutu. Tabbas ya kamata a ce ya mutu. Mutum ɗaya ya sake zuwa ƙasa. Tyrant ne yake magana a cikin ransa, yana cije haƙoran da ba shi da su. Dukkanin wani abu da yake faruwa a cikin dungeon ɗin, Tyrant yana ganinsa, duk da yake cewa yana can hawa na ƙarshe, amma komai da komai da yake faruwa Tyrant yana ji, yana gani. Da idanuwa wanda suke mammanne a jikin bangwaye na kowane hawa, idanuwa wanda babu wanda yake ganin su idanuwa irin nasa. Ya ga yanayin raunuka da Edad ya samu, raunuka wanda za su iya kashe ma'abota izza, musamman a ɓangare na uku na wancan dungeon, ɓangaren da ake kira da Starvation Hall. Banda haka, Tyrant ya riga ya san waɗannan halittu na yunwa sun zuƙe stamina da Edad yake da ita. Stamina ɗinsa ta ƙare, gashi kuma ya suma. In bai mutu ba har yanzu, sai yaushe zai mutu? To amma kuma yayin da Tyrant yake wannan tunani ne, sai wani abu na mamaki ya faru. Tyrant ya fara fuskantar wasu irin fararen kaushi-kaushi da suke fitowa a jikin fatar Edad. Wancan fasahar tempering ce, abinda kawai ya fara faɗa kenan a cikin ransa. A zahiri a wannan lokaci Tyrant ya kusa faɗuwa ƙasa a suma saboda tsananin baƙin ciki, musamman lokacin da ya ga Edad ya zuƙe masa longevity crystals har guda 47 daga jikin waɗannan halittu na ƙwarangwal na yunwa. Yana kallo daga can ƙololuwar saman wannan dungeon, babu yadda zai yi, yayin da Edad yake amfani da wannan wuƙa ta Dragon Essence yana huda ƙirjin babbar halittar yunwa da ya samar a wannan hawa, kafin gabaki ɗaya Edad ya zuƙe jikin halitta gabaki ɗaya zuwa cikin waccan duniya ta fasaharsa. Babban takaici ya shiga cikin ran Tyrant a lokacin. Wannan ne lokaci na farko da ya fuskanci ƙarfin wannan sinadari na Dragon Essence. Yana fa gani a kan idonsa yayin da babban jikinsa wanda yake da hawa 100 ya ragu ya dawo hawa 99. Maimakon a ce shi ne babban dungeon da yake da hawa ɗai-ɗai-ɗai-ɗai har 100, yanzu fa sai dai a ce yana da hawa 99. Abin ya masa ciwo. Yana ji cewa kamar ya rasa wani hannu ne. Idan hakan fa ya ci gaba da faruwa, Tyrant ba ma ya so ya tunani akan haka. Abin da kawai ya sani shine dole ne sai ya kashe wannan yaro. Ta haka ne kaɗai zai iya dawo da wannan hawa na Lancel da ya rasa. Kuma ba ma wannan ba, babban abin haushin shine shi fa wannan yaro da ake kira da Edad ba ma ya cikin manya-manyan gidaje wanda ainihi da dungeon ɗin nasu ne. Da a ce Edad ɗin ya fito daga cikin waɗannan manyan gidaje, da Tyrant zai iya amfani da wannan dama ya tayar da rigima a tsakanin waɗannan gidaje. Ta haka aƙalla ba ƙasar ba akwai ɗan wani amfani da Tyrant zai samu. To amma yanzu wannan ma damar babu ita. Edad ya zuƙe dungeon ɗin da ba nasa ba, kuma bai fito daga kowane gida ba. Tsakanin kowane hawa da na gabansa, Tyrant ya samar da wani waje da za a ɗan huta. Ya kira wannan waje da suna Safe Zone. Amfanin Safe Zone shine ya ba wa Tyrant dama yadda zai yi tunani a gaba Wani irin hatsari da tarko zai haɗa wa mutanen da yake so ya kashe? Nan da nan ya shiga lissafi. Lissafin da yake yi shine, shin hawa na gaba yaya ƙarfinsa yake? Yana da isasshen ƙarfin da zai iya amfani da shi ya kashe wannan yaro mai jan gashi? Idan aka duba da yanayin yadda Edet ya amfani da fasaha ya kashe babban halitta ta yunwa da take Lancel, tabbas idan da za a ce za a sake jefa shi cikin wani dungeon ɗin da yake wannan mataki na tier 1, to fa ba al'amari ne da zai ƙare da kyau ba. Kamar ma ya ba shi wani tikiti ne na kyauta na ya ƙara masa ƙarfi. Bayan ɗan tunani sai Tyrant ya yanke shawara, me zai hana ba zai tura Edet zuwa cikin dungeon ɗin da yake matakin tier 2 kai tsaye ba, ba tare da Edet ɗin ya cancanci ma ya shiga wannan dungeon ba? Ko babu komai, kafin mabuci izza da ake kira da Conqueror ya samu dama da zai haye daga dungeon da yake matakin tier 1 zuwa matakin tier 2, akwai jarabawa wadda dole wannan mabuci izza yake buƙata ya bi. Ta haka ne mataki-mataki na ma'abota izza da ake kira Conquerors suka rarrabu. In ma baka yi jarabawa ba da za ta baka dama ka shiga zuwa dungeon ɗin da yake wani mataki, ba za ma ka ma iya shiga wannan dungeon ɗin ba, wanda zai sa ba za ka taɓa yin gaba ba a tafarkinka na neman izza. Dole sai dai ka maƙale a wajen. To amma kuma shi dungeon yana da dama, musamman idan babba ne, dungeon irin da ya kai mataki na Tyrant wanda yake da hawa har guda 100, zai iya rufe ido ya baka dama ka shiga wannan dungeon ɗin in dai a cikinsa ne. Sai dai idan ka fita daga ciki kana so za ka shiga wani dungeon ɗin, to fa dole wannan dai jarabawa sai ka yi ta. Kuma Immortal Dice ita kaɗai take da hurumi na ta baka dama kai wannan jarabawa. Wannan yana daga dalilan da ya sa dukkanin wasu ma'abota izza da suke so su ci gaba a tafarkinsu na izza, dole suna buƙatar su shiga manya-manyan dungeons. In ba haka ba, to za ka maƙale ne a waje ɗaya. Akwai matakin da za ka kai na izza wanda dole kana buƙatar ka shiga dungeon na gaba ka nemo longevity crystals da kayan izza kafin izza ka te gaba. To kuma wannan dungeon ɗin akwai yiwuwar yana mataki na tier 2 ko tier 3, kai kuma inda aka yadda ka shiga shine dungeons da suke tier 1. Idan dai ba dungeon ka samu ba wanda ya yadda ka shiga cikinsa, wanda kuma zai yi wahala, to dole sai ka je ka bi waccan jarabawa. Daɗin daɗawa, yawanci jarabawa mutum yana buƙata ya motsa zuwa mataki na gaba, wanda suke gefen kan iyaka suna buƙata su shiga kan iyaka. Idan nan ma ƙarfinka ya kai ya ƙure, to kana buƙata ka motsa zuwa mataki na gaba kafin ka samu dama. Wannan yana daga dalilan da ya sa da dama daga cikin ma'abota izza za ka ga sun matsa, suna so su motsa zuwa iyaka ta gaba. Akwai wata jimla guda ɗaya da mai wancan littafin da yadda ya karanta, wanda ya karɓa daga hannun Dallas, yake faɗa. Mai littafin yana cewa dukkanin wani sarki da ka gani a kan iyaka, to fa ba shi da yadda zai yi ne yake zaune a nan. Da a ce ƙarfinsa zai ƙaru, da dole sai ya faɗa ya shiga gaba zuwa ɓangaren da ake kira da outer region. Duk sarkin kuma da ka gani a outer region, to fa ƙarfinsa ne da isarsa ba ta kai ba yake zaune a nan. Da a ce ƙarfinsa da isarsa ta kai, da zai faɗa mararraba. Wanda ka gani a mararraba shi ma ƙarfinsa ne bai isa ba, shi sa yake zaune a nan. Da ƙarfinsa ya isa, da zai faɗa inner region. Mai littafin ya kawo hujjoji, yana cewa ai hatta dungeons da wannan jarabawoyi da kake buƙata ka ƙara ƙarfinka a matakinka na ma'aboci izza da ake kira da Conqueror, dole kana buƙatar ya zamanto cewa ka haura waɗannan matakai Kuma haura matakan sai kana bibiyar iyaka, kana shiga gaba, saboda kana yin gaba ƙarfin nature energy yana ƙaruwa, ƙarfin dungeons ɗin yana ƙaruwa. Ta nan ne ma ka samu dama Immortal Dice ta baka dama kai jarabawa. Kuma mai littafin ya bayani akan cewa wannan shine dalilin da zai sa zaka ga dukkanin mutanen da suke wani sashi guda ɗaya, matakin izzarsu baya wuce wani matsayi, saboda idan kana buƙatar ka wuce wannan matsayin, to dole sai ka matsa gaba inda sinadari na nature energy ya fi ƙarfi. Kuma menene, Edad ya riga ya san cewa a yanzu babbar fargabar da take gabansa shine ya nasara. Tyrant shi kuma babban lissafinsa shine ya za a yi ya kashe Edad, musamman Edad mai jan gashi da kuma mutanen da suke tare da shi, domin idan fa ba haka yi ba, ba fa zai taɓa dawowa da wancan ɓangaren nasa da Edad ya ƙwace ba ya kuma kashe. Sauran ƙiris Tyrant ya yanke shawarar zai tura Edad zuwa dungeon na gaba mai matakin tier 2, ba ma tare da Edad ya yi waccan jarabawa ba. To amma kwatsam sai ya yanke shawara, ba ma dungeon mai matakin tier 2 zai sa shi ba, kawai gwanda ya tura shi dungeon ɗin da ya tabbatar sai ya kashe shi, babu wani kokwanto, mutuwa ce kawai take jiransa. Idan kuwa har wannan dungeon yake so ya jefa shi, to fa yana buƙatar dungeon wanda yake matakin tier 3. Ko da wannan tunani ya zo masa, sai alamun murmushi ya fara bayyana a gefen fuskarsa. Zai zamanto kenan yana da tabbacin mutuwar Edad, ko ma ya za a yi Edad sai ya mutu. Za ka iya cewa hanya mafi kyau da Tyrant zai taƙaita asarar da zai shi ne ya zauna ya sake jajjera hawa-hawansa, ya sauko da manya-manyan dungeons wanda suka fi kowanne hatsari, wanda a da suke can sama, yanzu ya sauko da su ƙasa. Ta haka ne zai samu dama da lokaci wanda zai gina waɗannan ƙananan-ƙananan dungeons ɗin wanda yanzu suke hawa na ƙasa-ƙasa. Amma idan ya ce zai ba wa mutum kamar Edad dama ya bi a hankali a hankali daga dungeon tier 1 zuwa tier 2 zuwa tier 3, to fa asara zai tafka. Akwai yiwuwar Edad ya ƙara ƙarfi kafin ya zo tier 3 ɗin. Yana wannan tunani yana sake jin cewa tabbas haka ne ya kamata. Mutane irin su Edad bai kamata a ba su dama ba. Bayan ɗan lokaci yana tunani, sai kawai ya fara lissafi yana dudduba wane dungeon ne a cikin dukkanin wanda suka haɗa jikinsa wanda yake matakin tier 3, wanda kuma ya fi dacewa ya kashe Edad da shi. Nan da nan ya zaɓo wani dungeon ya kuma sauko da dungeon ɗin zuwa daidai inda Edad zai shiga ciki. Kaga kenan mutumin da ya fito daga cikin dungeon tier 1 yana tunanin shi kenan wani tier 1 ɗin zai ƙara shiga har sai ya yi wata jarabawa zai wuce na gaba, kwatsam sai ya tsinci kansa a dungeon tier 3. Kaga babu wani abu da ya rage masa banda ya mika kansa zuwa ga halaka. Awa 4 waɗanda zai zamanto cewa a wajen Tyrant ba su da wani amfani. To amma kuma a cikin wannan awa 4ɗin, ƙungiya 6 daga cikin ƙungiya 8 wanda suka shigo cikinsa sun mutu. Idan ma dai da a ce babu wata haɗama a cikin ran Tyrant, haɗamar da ake halittar kowane dungeon da ita, da watakila ya kamata a ce Tyrant ya samu nutsuwa. An turo maka ƙungiya guda 8, ka kashe 6 a ciki. In banda wannan mai jan gashin ba wanda ya maka illa sosai. Wataƙila ba don haɗama ba ya kamata Tyrant ya haƙura. To amma kowace halitta ta dungeon a kowannen haɗamar suna sake haɗiye mutane, suna zuƙe sinadarin longevity da fasaha da yake jikinsu. Dungeons ɗin suna sake zama haɗamammu. Haka ake halittar su.
Kai ka ce wani zaki ne wanda dole in bai yi farauta ba, ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Za ka ga masana sukan ce kowane dungeon za ka tarar da shi yana kuka idan ya rasa awa 1 ta longevity, ko da a ce sakamakon wannan awa 1 da ya rasa ya samu awa 100. Ko babu komai dai, ƙungiyoyi guda uku sun rayu bayan duk tarkuna da Tyrant ya ɗana musu. To amma kuma Tyrant yana jin nutsuwa a jikinsa cewa babu wani a cikinsu ƙwaya ɗaya tak wanda zai rayu a cikin wannan tier 3 dungeon da zai sa su a ciki. Yayin da Tyrant yake wannan tunani, murmushi ne na mugunta ya zo bakinsa. Ya riga ya gama tsara hanyar da zai kashe su. Yanzu sai ya gani wata fasaha suke da ita da za su iya tseratar da kansu. To yayin da Tyrant yake shirya musu waccan mugunta, a wajen dungeon ɗin ma kuma makiya suke ta taruwa. Edad wanda yake zaune farkawa yayi, jikinsa yana jinsa gabaki ɗaya lafiya, babu wata matsala. Hankali ya buɗe idanuwansa wanda suke cike da bacci. Ya kuma juya ya ga gawar da take kwance a gefensa. Ai ba ma a gefensa take ba, a kansa take. Da farko bai yi tunani akan abin ba sosai, kawai tura gawar gefe. To amma kuma kwatsam sai ya tuno abin da ya faru. Ya baro gawar a ɓangare na ƙarshe na Starvation Hall. Yawanci ya yi hakan ne saboda ya to yana sauri, sannan kuma ya suma a ƙarshen faɗan da suka yi da babbar halittar yunwa. Lissafin da yake shi ne daga zarar an gama fafatawa ya koma ya je ya ɗauko gawa. To amma kuma ya suma, saboda haka bai ɗauko ta ba. Gawar bai ma kamata a ce tana nan ba, idan dai har ba wai Dallas ba ne ba ya ɗauko ta ya kawo ta. A wannan lokaci sai Edad ya fuskanci akwai jerin saƙonni wanda suke ta bayyana a gabansa. Lokaci da ya rage maka a cikin wannan kewaye da ake kira da safe zone, minti 49 da sakan 55. Bayan wannan lokaci ya ƙare, za a jefa ka cikin dungeon na gaba. Fasaha ta spiritual sense wacce take ƙara wa yanayin izzarka ƙarfi ta kai mataki na level 10, wanda shi ne mafi ƙarfi da wannan fasaha ta matakin tier 1 za ta iya kaiwa. Fasaha ta spiritual sense ta samu ƙarin ƙarfi zuwa matakin tier 2. Bayan amfani da kake yi da wannan fasaha kaga abubuwa da suke nesa, yanzu za ka iya jin ƙanshi ko warinsu. Za ka iya gane abubuwa masu rai ko kuma marasa rai ta hanyar ƙanshinsu. Za ma ka iya kashe aikin da hancinka yake da kuma abin da idonka yake gani sanda ka ga dama. Kana bayar da umarni za ka daina jin ƙanshi, ka daina jin wari, ka daina gani. Kuma in ka bayar da wani umarnin za ka dawo ka ci gaba da yi. Fasaha ta spiritual sense matakin tier 2 ta taka matakin level 1. Ka ci gaba da zage dantse wajen ƙara ƙarfin wannan fasaha taka. A wannan lokaci saƙon nan da Immortal Dice ta turo wa Edad yana daga cikin saƙonni mafiya daɗi. A ce fasaha ta ƙara daraja daga matakin tier 1 zuwa matakin tier 2 wani abu ne abin farin ciki wanda kowane ma'abuci izza yake so. A cikin wancan littafi da Dallas ya bashi ya karanta, ya gano cewa dukkanin fasahohi na acquired skills ya danganta da yawan amfani da kake da su. Wannan yawan amfanin da kake da su zai sa su dinga ƙara ƙarfi. Su fasahohi ne wanda ba sa buƙatar a ce sai ka zuba musu fasaha ta longevity ta fannin awanni ka ƙara musu ƙarfi. Da kansu kawai yawan amfani da kake da su da ƙwarewar da aka ga kayi za su dinga yin gaba. Amma mai littafin ya bayyana cewa abu ne mai matuƙar wahala fasaha ta samu ƙarin ƙarfi daga matakin tier 1 zuwa matakin tier 2.
Haka kuma wahalar tana sake ninninkuwa kafin fasaha ta tashi daga matakin tier 2 ta faɗa matakin tier 3. Wani lokacin sai ka tarar sai ka yi amfani da fasaha sama da shekara 20 kafin wannan fasaha ta kai matakin tier 3. Ka akwai fasahohi ma wanda wahalarsu ta kai sai ka yi shekara 50, 60, wani lokacin 100, wani lokacin ma haka mutu kana amfani da su ba za su kai matakin tier 3 ba. Shi yasa za ga mutanen da suka ƙware aka san su a fannin sarrafa fasahohi na acquired skills, dukkaninsu za ka tarar mutane ne tsofaffi, suna sarrafa fasaha wadda wata ta kai matakin tier 3, wata matakin tier 4, amma sun ƙarar da gaba ɗaya rayuwar suna sarrafa wannan fasaha. Sai ka tarar hatta manyan ma'abota izza da suke amfani da fasaha ta classification ba su kai su ƙarfi ba. To amma yanzu gashi Edet bayan fafatawa da ya a cikin Lancer, duk da yake fafatawa ce mai yawa kuma rayuwarsa ta shiga hatsari a lokuta da dama, to amma kuma lokacin da ya ɗauka ana fafatawa ba lokaci ba ne mai yawa. Mu haɗu a karatu na gaba.